Kwanan nan yanzu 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 da nake ganin wannan bidiyon na wannan faston El Buba. Bayan Malam Sani Yahaya yi magana, na manta ban zo da rediyo ba. El Buba ɗin nan.
Look at this bastard Called himself and a religious leader.
Ka gan shi nan. Wannan
These are the kind of people that I suppose that
wannan El Buba fasto ne.
I can see the governor of Kano State.
Na gan shi yana magana. In ka ji maganganun da ya faɗa akan Sheikh Sani Yahaya, sai ka yi mamaki. Can you imagine, wai sai na ga BBC ɗazu ta buga tana cewa wai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya wai ya kamata wai a kama Malam Sani Yahaya. A kamo shi ba. A kamo shi ba. Saboda kawai fa ya faɗi ra'ayin shi. Ai tun da wannan kalmar tana cizon wasu, ya ci gaba da faɗar ta, mu ma muna goyon bayan shi. Shikenan kawai. Wallahi tun da dai kalmar na cizon wasu, ya ci gaba da faɗar ta. Eh? Ya ce in kana da ra'ayin kiristan kiristan ka je kai, bai hana ka ba. Wai duk abin da ake a ƙasar nan, wai yanzu Malam Sani Yahaya shine na tada hankali. Sannan ku kalli abin da ake a ƙasar nan, har annabi fa ana fitowa a zaga. Amma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam bata ce a kamo masu zagin annabi ba, don ita ce fitina mafi girma. An san annabi yana da mabiyan da taɓa shi ba zai kawo zaman lafiya ba. Bata fito ta ce a je a kamo ba. Wannan abin da suke yi, zaɓe yana zuwa, za su tunzura musulmi ne. Eh? Na faɗa jiya a wajen karatu, na ce musulmin da ke rayuwa a Jos suna rayuwa ne irin rayuwa ta marayu, wanda ya san abin da ke faruwa a Jos. To ta yaya za a yi, na ce ba su da mataimakin gwamna, tare da population ɗin al'ummar musulmi a Jos ya kai kaso 40 ko kaso 45. Kansila ma fa sai daga bayan nan ne fa ake yadda a eriyan ma da musulmi suka fi yawa su ne ke wurin, 90 cikin 100, 80 cikin 100 a area da population ɗinsu ya kai haka ba, sai daga bayan nan ne ake yadda ma musulmi ya zama kansila ba. Ba taɓa ba su mataimakin gwamna ba, ba a yadda a ba su chief staff ba, ba a yadda a ba su sakataren gwamnati ba, ba a yadda ba a ba su kwamishina ko sanatoci guda uku da suke da shi da biyu waɗanda ba musulmi ba, ɗaya musulmi, yanzu ba a yadda a ba su ɗayan ba ba. Duka sanatocin uku ne waɗanda ba rep ne kawai suke da shi, wasu ɗan yankuna wanda an tabbatar da inda musulmi suka fi yawa ba a yadda ko ciyaman musulmi ya zama musulmi ba. Eh, masu wannan maganar, ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta ga lokacin da Malam Sani ya fita da mutanen shi filin idi ba, aka musu ƙawanya, aka kashe, aka ƙona, aka gasa naman ɗan adam, duk duniya kowa na kallo. Bayan an kashe mutum a ɗauko taba sigari a sa a bakin shi, ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta gani ba? Eh, yanzu jiya muka bayani gurin karatu, muka ce Professor Abdullahi Ahmad aka ɗauka aka naɗa shugaban wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya a Jos, ba fa ta gwamnatin jiha ba ba. Haka kawai 'yan ƙabilar Berom suka tashi suka ce, bayan sun yi zanga-zanga, suka ce ba a isa ba. Jiya suka zo ƙofar ma'aikatar suka tare, suka ce ba wanda ya isa ya shiga ma'aikatar. Idan ana neman zaman lafiya, ba wai fa bai cancanta ba ta fuskar ilimi, kuma shi ma ɗan jihar nan ne, ba daga wata jiha aka kawo shi ba, wanda ko daga wata jiha aka kawo shi a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da iko. Yanzu ta yaya za a yanzu a ce a Kaduna gwamnatin tarayya ta naɗa wani a mukami, mu 'yan Kaduna mu miƙe mu ce ba isa ba? To haka kawai mutanen nan suka miƙe suka ce ba a isa ba, sai an cire wannan musulmin da aka kawo, ko da ya cancanta ta fuskar ilimi, ga wanda suke so a naɗa ɗan addinin su, ɗan ƙabilarsu, ko da bai cancanta ba a ilmanci. A kuma irin wannan yanayin, indigene wannan a haife ka a garin Jos, ka taso a Jos, baka da ikon a yi maka indigene wannan. Wanda ma yake da shi, in ya je neman wani abu sai a karɓi indigene ɗin, ko a yaga ko a ɓatar da shi, kuma ba inda za ka sake zuwa a yi maka wani. Haka fa musulmi ke rayuwa a Jos fa.
Unguwannin da suke rayuwa galibi duk wani abu da aka san cewa za a yi wanda za su amfana a gwamnatance ba a yi. Galibi sun haƙura da abin da ya shafi in dai kai ɗan garin ne, kai aiki, kai karatu, ka ce wai kana neman aiki a jihar, sai dai ka tafi wata jihar ko kuma kai kasuwanci, amma ba aiki ba. Ka je ka duba kasuwar Terminal, so nawa aka ƙona ta a farko, saboda an fahimci a farkon lamari musulmi ke da ƙarfin tattalin arziki a gurin. Har yanzu a ƙone take tun da terminal ta ƙone. Amma kuma mutanenmu saboda iskanci da rashin mutunci, tun da Malam Sani ya gane wannan kalma in ya faɗe ta tana cizon wasu, to shi kuma ba zai daina faɗa ba. Mun kuma ya ta faɗatta, muna goyon bayan shi. Duk wanda zai zagi ya haɗa da mu ya zaga. Ita kuma ƙungiyar wai ka kalli wai duk mutanen da ake kashewa a Najeriya da kisa na ba gaira ba dalili, wai ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta ga abin da za ta yi kira gare shi ba a ɗauki mataki. Yanzu ga shi wannan faston El Buba ya takin ɗin Malam Sani, ga wancan faston ɗin Iziki ne ko wane ne. Wa'annan duk maganganun su ba matsala ba ne ga ƙasar. Shi da ya faɗi ra'ayinsa a siyasance, wai yanzu shine matsalar da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam take cewa wai a kama Malam Sani Yahaya a kanta. To shikenan, ku je ku kama shi. Yawwa, ita gwamnati ai ta san waye Malam Sani Yahaya. Ku je ku kama shi. Haka kawai an hana su rayuwa ta abin nan, an hana su sakat. Sannan wannan kalmar ma ya faɗa ya huce, ba shi da ikon kuma ya faɗe ta ba tare da kuma cewa wannan kalmar ya ce yana Muslim Muslim ba, ra'ayinsa ne, ta saba dokar ƙasar. Abin da ke ban mamaki a Najeriya, sai ga ɗan iskan gari yana da iko ya kafa kyamara ya faɗi ra'ayin shi, ya faɗi ɗan jam'iyyar da yake, ya faɗi ɗan takarar da yake, amma malamin addini bai isa ba. In kai magana sai ce ba wanda ya siya mai waya da data, ko kai da kake magana shi ya siya ma waya da data, wallahu a'lam. Shi yana da iko, yana ɗan iskan gari, bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba, ya faɗi ra'ayin shi, amma kai baka isa ba. Haka ake. To shikenan, ku tunzura ku je ku ce in gwamnati bata kama shi ba, ita ƙungiyar haƙƙin ɗan adam ɗin tunda ta matsa kama shi, ta je ta kamo shi mana. Ba shikenan ba? Kuma in kun sa an kamo shi ko kun kamo shi, ku kai shi inda Allah bai sani ba. Ba makwarar ɗauri kenan ba? Sai ku kai shi gurin. In kuna da inda Allah bai sani ba, sai ku kai shi gurin. Shi yasa cikin abin da muka karanta a baya, lokacin da wasu suka zo suka yi ta mana inkari, duk da yanzu mun ban magana, dama mun ce kowane abu yana da lokaci. Daga sanda muka zo muka tashi muka shiga harkar nan, muka iya abin da za mu iya. Duk wanda suka yi ta mana hujumi, muka ci ai dama komai na da lokaci. Yanzu magana tsaro sai na ga dama zan yi ta. In ba haka ba, duk wanda za ta ci ta ci. Ba shi kenan ba? Ko kanmu ta faɗo, ƙaddara ce, sai mu ɗauke ta mu haƙuri da ita. Mutanen yankin nan ɗabi'arsu, duk sanda wani abu ya taso kana neman ka cece su, sai ka dawo kuma ka zama kai ne maƙiyinsu. Daga sanda muka bari, babu wanda ya yi daidai da abin da muka yi, ballantana sama da abin da muka yi. Akwai? Sai kawai malami ya hau mumbari sai ce ba a sulhu da 'yan ta'adda. Haka kuka zo aka yi ta ruɗa mutane. A lokacin ai na ƙalubalanci masu maganin a Ƙibla FM. Na ce duk malamin da ke ƙasan nan da ya ce ba a yi, ina ƙalubalanta shi ya zo mu tattauna da shi. In dai tattaunawa ce ta karatu. Yanzu mutanen da suka yi wa Annabi abin da suka mai a Makka, suka kore shi daga garin Makka, dala 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba? A in ma baka yadda ba, ka je aya na nan cikin Suratul Tauba. Allah ya nassanta su, ya ce ula'ika humul mu'taduna. Wayannan su ne 'yan ta'adda. To wannan dalili ne yasa kawai na karatu an zo nan mai bayani. Amma yanzu ko ai sulhu ko kada, Allah ya sa duk wasu ɗaya a wajen mu. Ko kuwa? Yawwa. Dama mun faɗa mun ce komai yana da lokaci. Mu yanzu wata sabgar za mu shiga. Wannan yanzu mun yi fakin ɗin ta yanzu. Ba ta ita muke ba.
Wani yana nuna mana ke cewa Ma'ana ko da ɗan ta'adda zai halitta a sulhu, ko da zai kawo wasu dokokin da zai jama'a za su samu maslaha.
A'a, ai abin da ake kallo kuma, me dalilin shigan mu cikin matsalolin? Babu wanda zai ɗauki matarsa da 'yarsa da uwarshi ya kai shi asibiti ai shekara ɗaya, kullum yana ganin ciwo ƙaruwa yake, ba zai yi tunanin ya canza wani method ba. To matsalar nan yau shekara 10 sha wani abu. Wani shi a cikin fitinan nan. Kuma kowa ya san ba sauƙi take yi ba a lokacin, ƙaruwa take. Ke sa muka ga to bari wannan hanyar mu gwada ta. Eh? Mu ga me za ta yi. Ko muka gwada, har yanzu jihar Kaduna gurare da dama da take zaune lafiya. Amfanin wancan abin ne aka ci gajiyar shi. Eh? Mutane kawai mutum ana shigantaka a ƙasar nan, malam. Wai malam, kai da kake zuwa ka ga fitina da idanka. San komai ba. Akan matsalar tsaron nan ya dogara ne kawai fa da abin da gidajen jaridu suka buga. Sai ka ga wai an gayyato shi. Wai kai za ka zauna akan kujera kana kallon shi, wai shi zai maka bayani akan harkar tsaro. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce mu mun gama da ai sulhu yanzu da kada ai duk wasu ɗaya. Eh? Mai rabon ganin baɗi zai gani. Eh, wahala ba ta kashe ɗan magi, sai dai ta takure mai fata kai wallahi. Ko kuwa a ina? Abu yanzu wallahi wata sabgar za mu shiga, wannan mun ajiye ta. Yawa. In mun dai muna da alfarma, in wani abu ya taso ma buga mu nemi alfarma mu ci ai. Kuma akwai guraren da muna da alfarma. Yawa, in haka kake so ka jawa shikenan ba, yanzu mun riga mun gama, mun yi gaba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Amma dai wannan keken bera da malamai suka ɗora mutane a kai, suka yi idlaqin cewa kawai ba a sulhu da ɗan ta'adda ba tare da tahdidi ba, sannan kuma duk suna zaune a gari, ba kuma wanda ya tashi ya je ya kawo ma al'umma wata mafitar. Yanzu ku kalli abin da ke faruwa a Sabon Birni. Eh, damuna ta zo, duk wanda ke ganin bidiyon abin da ke faruwa zai ɗaga maka hankali. Ba mu da wani option ne lokacin da muke ganin za mu iya rage ma al'umman nan damuwa sai ta wannan hanya. Inda a ce hanyar da mutane suke magana tana magance matsalar 100%, me yasa kafin mu ɗauki matakin ba a magance ta ba? Kuma yanzu da muka daina shi kenan sai aka magance ta ta wannan hanya. Kuma duk wanda zai yi adalci ya san cewa ɗabi'ar yaƙi a duniya, in an fara ta, daga ƙarshe ba ta ƙarewa a yaƙin, sai an zauna sannan take ƙarewa. Mutum yana Najeriya yanzu yana kallo an yi sulhu, an zauna, an rattaba yarjejeniya da Iran da Amerika da Isra'ila. Wanda yake goyon bayan wancan ya yadda abin da suka yi daidai ne, shi kuma zai dawo Najeriya ya ce maka ba a sulhu da ɗan ta'adda. Eh, in dai ba Yahude, wa'annan Isra'ilan da suke zuwa su jefa mutane bam babu ka'ida ba su zama 'yan ta'adda ba, to ni ban san wani ɗan ta'adda a doron ƙasa ba. In ba kashe mutane ba ne shine ta'addancin? To duk kisan da ake yi ya kai kisan da wa'annan mutanen ke? Eh, amma ana zuwa je a zauna a sulhu da su ko ba yi? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mun riga mun wuce wannan yanzu. Yawa, saboda haka kaga mai zagi sai ya zagi. Wannan karatun yanzu an tsallake shi, komai yana da lokaci. Yawa, yanzu karatun siyasa za mu shiga yanzu. Eh, karatun siyasa za mu shiga tunda ita take zuwa. Saboda haka wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.